Ƙarfe 6 agogon Najeriya za a kalli takaitattun labaran Matashiya TV. Sunana Yahaya Bala Fage. A yau muna Laraba 24 ga watan Zulhajji shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka da ije Madina, daidai da 12 ga watan Yuli shekara ta 2023. Ga takaitattun labaran Matashiya TV. Rundunar sojan Najeriya ta bayyana cewa ta ƙone wani jirgin ruwa wanda aka sato ɗanyen man fetur a wani yanki na jihar Ondo. Kamar yadda babban kamfanin mai na ƙasa ya bayyana cikin wata bayani da ya fitar, NNPC ya ce akalla jirgin ya sato kimanin lita ta mai 800,000 kuma an kama shi a Niger karo na biyu kenan. Majalisar Dattawan Najeriya ta dakatar da ƙarin kuɗin makarantar da aka yi wa ɗaliban makarantun jami'a. Kamar yadda majalisar ta bayyana, ta ce ƙarin zai sanya matasa da yawa daina shiga karatun jami'o'in ƙasar. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya baiwa ɗaliban shari'a da koyon harshen Faransanci tallafin karatun naira miliyan 62. Kamar yadda mai taimakawa gwamnan jihar Isa Bala ya bayyana, ya ce ya baiwa ɗaliban harshen Faransanci da kuma koyon shari'a don bunƙasa harkar ilimi a jihar Borno. An naɗa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo muƙamin bai bayar da shawara a hukumar da ke haɓaka kasuwanci da kuma makamashi a Afirka. Kamar yadda Osinbajo ya bayyana, ya ce a shafinsa na Twitter, ya ce an naɗa shi kuma za su yi aiki tare don ɗaukaka ƙasashen Afirka. Sojoji sun kama wani sojan gona da yake karɓar kuɗi daga hannun mutane a jihar Kaduna. Da yake magana, sojan gonan ya bayyana cewa ya je har wurin masu sayar da kakin soja tare da siya, kuma ya yi hakan ne saboda aikin soja da yake so. Duka duka a nan takaitattun labaran suka zo ƙarshe. A madadin abokan aiki Amina Muhammad Tahir Skuwa, Yahaya Bala Fage da kuma abokin aiki Muhammad Idris Abubakar, Murtala Ibrahim da ke cewa mu kasance lafiya.